360 mètres. Tsayi, tsayi, kana gani sa, kana gani. An hau tudu déjà, ga suna, lega ga suna. Lega ga suna an hau tudu. Ga abokina na Anas, ga abokina na Anas.
Wai wai kai, Allah Turkiya ga
Turki là, c'est pas. Gana mun yi monter. Gana mun yi monter mun ida.
Ma na tabbatar da kun ga wannan bidiyon yana
To fa, da ɗumi-ɗuminta, ran Ali Suwaga ya ɓaci, ya kuma fusata, ya tura zazzafan saƙo zuwa wato jamhuriyar Nijar, wanda za mu ce direct ya tura shi ne zuwa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan abu ya faru ne yayin da shi Ali Suwagan ya ga wato wasu daga cikin dakarun sojojin Nijar a ƙasar Turkiyya. Wato wannan abu a taƙaice ya faru ne yayin da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin mai girma Abdurrahman Tchiani take ƙoƙarin haɗa kanta da kuma ƙasar Turkiyya. Shin menene ke faruwa kuma menene matsalar Ali Suwaga? Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku komai filla-filla, daki bayan daki, kuma ɗaya bayan ɗaya. Sai dai kafin nan, abin da muka fahimta shine ita ƙasar Turkiyya, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo da za mu sake muku, ƙasa ce daga cikin ƙasashen da ake zargin su wato da munafurci, kamar yadda wato ita ma Faransa da Nijar ɗin ta raba kanta da su, ake zargin su da munafurci. Inda sau da yawa waɗannan Turawa da muka gani ƙasashe ne wanda suke da matsala musamman da mu yammacin Afirka. Babban burinsu shine kawai su kwashe arzikinmu kuma mu zama kamar bayinsu, shine babban burinsu. To ita kuma Turkiyya ana ganin cewa ita ma ƙasa ce wadda take aikata wasu abubuwa da suke da alaƙa da irin wannan aiki na wato sauran ƙasashen Turawa, da kuma ita ma tana tare da ƙasashen Turawan wajen gabatar da wasu ayyukanta, wanda shi Ali Suwaga da ire-iren shi suna ganin cewa haɗa kan Nijar da wannan ƙasa abu ne wanda zai iya kawo gwamnatin Nijar ci baya, da kuma wato maimakon ta kawo ƙarshen matsalolin da ke damunta a cikin gida, hakan zai iya jawo mata wato matsalolin nata su ƙara yawa, su ƙara ta'azzara. Ba tare da mun cika ku da dogon bayani ba, ku dai kawai ku mana like a wannan bidiyo, sannan ku yi mana sharing, kawai mu je zuwa domin ji da ganin yadda ta kaya. Muna muku fatan alkhairi, muna ɗauke da rahotanni masu yawa bayan wannan, ku biyo mu ciki domin ji da gani.
Na tabbatar da kun ga wannan bidiyon yana yawo a social media. To na buƙaci na yi bidiyo akan wannan abu da na gani, wato sojojin Nijar ne a ƙasar Turkiya. To da Allah ina kira da ku yi min sharing wannan bidiyon, ku tura min shi ya tafi har ga shugaban ƙasar Nijar, wato Baba Tchiani, duk da na san bidiyoyi na suna tafiya a gare shi, ba abin da zan ce sai godiya. Abu na farko dai, a kwanakin baya mun ga shugaban ƙasa Baba Tchiani ya kai ziyara Turkiya. Mun gan shi da shugaban ƙasar Turkiya, an kulla alaƙa ta tsaro da waye da komai da komai. A daga bisani kuma mun ga har an fara iban sojojin Nijar ana kai su suna koyi, ana koya musu wasu tirenika na tsauni kenan. To wani hanzari ba gudu ba. Abin da yasa ban yi bidiyo ba tun lokacin ake turo min, "Ali, baka yi bayani akan tafiyar Baba Tchiani Turkiya ba, gashi gashi gashi." Saboda tsarin gaskiya ni ban yarda da shugaban ƙasar Turkiya ba. Shi yasa ma ban yi bidiyo a kansa ba. Kuma ban yarda da wasu abubuwa da nake gani yanzu da suke ta fitowa a ƙasar Nijar ba. Me ban yarda da shi ba? Abu na farko, wannan abubuwan da suke ta faruwa, musamman yadda zaka ga ƙasashe suna so su haɗa alaƙa da Nijar, kuma musamman yanayi da muke ciki na yaƙin duniya, ana buƙatar abubuwa wanda kuma wannan abubuwan akwai shi a cikin Nijar, wato uranium ake ce mai komi da sauran kuma abubuwa wanda akwai ƙasashen da jamhuriyar musulunci a hannace a to jamhuriyar musulunci, jamhuriyar Nijar ita ma jamhuriyar musulunci ce ai. Akwai ƙasashen wanda a baya ta kore su, musamman irin su Faransa, irin su ƙasar America. To kuma yanzu sai suke dawowa da zimmar mi da zimmar ba da kyautuka da kuma ƙulla alaƙa da ƙasar Turkiya. Kar ku manta fa, abokin fa makiyi makiyi ne.
Na rantse da girman Allah, abokin makiyi makiyi ne. Ku kanku kun san ƙasar Turkiya, kuma kun san yadda take a tsakaninku. Tunda yau idan ka ce ba ka guji alaka da Turkiya da ƙasar America, ko kuma ka guji alaka da ƙasar Faransa, idan fa ka zo Turkiya, kaman ka haɗa alaka da su ne, saboda bakin su ɗaya, bakin su ɗaya. Sannan kuma Turkiyya nan fa, kar ka manta, ƙasashen da suka ce za su yaƙe ku, maƙotan ku fa, haka suke tare da su, suna hulɗa da su. Kar ku ce wai ai ku abun ku daban ne, a'a, ku abun ku daban ne. A'a, kar ka sake ka yadda da makiyinka ya san su abokin makiyinka wanda ka tabbatar da cewa abokinsa ne kud da kud, ya san makiyinka, to tamkar ka je ka nuna wa makiyinka ne, ka nuna wa makiyinka yanda zai zo ya sace ka ne. Ba ma waɗanda zo yi ba. Yanzu an fara ɗaukar sojojin Nijar, an fara kai su Turkiya. Kuma Turkiya nan fa yanzu yaƙin da za mu shiga na gaba, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare, a dai yanda suka tsara wannan yaƙin fa, a yanzu ga baki ɗaya daga ƙasar Turkiya zuwa ƙasar Siriya zai tashi. Kuma sannan za a yi amfani ne da ƙasashe wayanda suke goyon bayan ƙasar Amerikan da zuwa a tara sojoji a Turkiya. Idan an tara sojoji, ko a hukumance ko kuma a kuɗince, na yi bidiyo a kai, ko a hukumance a zo a yi ta tara sojoji, a yi ta tara sojoji, Turai su shigo, Afirka su shigo, ƙasar Larabawa su shigo, da wanda aka za a ɗauko su da sunan hukuma ko tsaro, ko kuma da yarjejeniya, ko kuma a gaya muku ga inda za a dosa, a Turkiya za a zo a tara su. Kuma idan an zo an tara ɗin fa, ba inda za a tunkara fa daga ƙasar Lebanon sai ƙasar Iraki, kuma sai ƙasar Iran. Duka yanzu faɗan zai dawo tsakaninmu musulmi da musulmi ne. Muna so mu yi jan hankali ga shugaban ƙasar Nijar akan ya kiyaye alaƙa da wa'annan munafukan ƙasashen wanda duniya ta tabbatar da munafukai ne. Idan za ku yi alaƙar ku yanzu, ka je ka duba kamar irin su Burkina Faso, ka je ka duba ka ga irin su Mali, babu ruwansu da dukkan abin da ya danganci abin da ma ya shafi Turawan nan, babu ruwansu. Ƙasashe kaɗan suke alaƙa da su, daga Rasha sai China, sai kuma wasu ƙasashen da ba su da alaƙa da Turawa, saboda ba 'yan amana ba ne. Idan ka je ka samu Burkina Faso da Mali kenan. Amma idan ka zo Nijar, a cikin 'yan kwanakin nan sun je sun gayyato American, shi ne tafiya Turkiya, su ne ina duk wani abin da ake gudun kuma ana turo musu. Mutum ne ya fita ta, wato ya fita ta window ne ko ta window ne, ta ƙofa ne, kuma yake ƙoƙarin dawowa ta window, kuma da ƙoƙarin canja kamanni. To muna kira ga hukumar Nijar, ku tsaya ku nutsu, kar a je a yi aikin baban giwa. Ana ƙoƙarin gyara tsaro kuma ana ƙara taɓarɓara tsaro, ana ƙoƙarin gyara ƙasa kuma ana ƙoƙarin taɓarɓara ƙasa. Ku kiyaye da wa'annan munafukan ƙasashen, ku je ku tsaya a ƙasashen da suka tabbatar da cewa ba su da alaƙa da su. Wannan shine kawai. Amma ɗaukan sojoji a je a kai, a yi waye, a yi waye, duk ba shi ba ne. Turkiya muna da ita a Najeriya, muna da ita a sauran ƙasashe da yawa. Kuma Turkiyyan nan ba ta da bambanci da ƙasar Faransa, kuma wallahi ba ta da bambanci da ƙasar Amerika. Saboda haka da Allah a kiyaye, a tura ba tura bidiyon nan ya kai ga Baba Cani. Da Allah a kiyaye sosai, a dinga sara ana duba bakin, ana duba bakin. Jama'a, daren jiya fa an haɗu kuma an gwabzu, kuma na rantse da girman Allah, maza sun zubar da mata, sun zubar da 'yan daudu. Wato tun jiya da daddare na so in kawo muku yadda dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya aka yi wani gumurzu a yankuna da dama a ƙasar mamaya. Wato aka yi gumurzu iya gumurzu, wanda dakarunmu, dakarun musulunci suka dake iya dakewa, kuma suka zubar da sojojin ƙasar mamaya, ana tunanin sama da 100, sama da 100, banda ƙananan motoci, banda markaba markaba, banda jiragen ruwa da aka barar, banda jiragen ruwa. A cikin gumurzun da aka yi jiya, ƙasar mamaya ta shirya wani operation jiya da daddare a yankuna da dama a kudancin Labana, inda ta yi kuma ƙoƙarin mamaye wannan yankuna, wannan garuruwa. Wato garuruwa ne ina ganin sun kai kusan guda shida zuwa guda bakwai wanda shirya masa mamaya kuma ta ƙasa, ta ƙasa, wanda ina ganin sama da shekara 2 zuwa 1.5 zuwa shekara 2.5 mun kawo muku bidiyon yadda dakarun, yadda ƙasar mamaya ta so ta mamaye wani yanki, wato wanda ake kira Ali Tahir. Wato wannan yankin wani yanki ne wanda ba zai yi tafiya ta ƙasa ba, dole sai an zagaya ta ruwa, wato ruwa ne tsakanin, dole sai an tsallaka ta ruwa. To jiya ƙasar mamaya ta shirya wani mamaya bayan mamaya da ta so ta yi a yankin Bintu Jabal da kuma manya-manyan yankuna na kudancin Labanan wanda suka ajiye motocin suke a ɓoye. Wato jiya da daddare kuma ta shirya dakaru ta ƙasa, dakaru masu yawa ta shirya ta ƙasa, sannan kuma ta ɗauki manya-manyan, ta shirya kuma adad dakaru kuma wasu masu yawa ta ruwa wanda za su tafi ta yankin Altahir kenan. To jiya da daddare dakarun sun musu ta kwantan bauna, bayan nan sun taso, can sun taso, wallahi ga baki ɗaya da suka sasu a tsakiya, ana tunanin cewa babu wanda suka koma a ciki. A jiya da daddare jirage wanda suke sintirin ɗaukan gawawwaki kwana suka yi. An ce jirage sama da biyar helicopter ne suke sintiri. Idan aka koma kuma yankin Aljabal, wato jiragen da aka turo ko samu ba su yi sun yanko sun ko samu ba su yi ba.
Sun yanko, wato sun hawo tsaunin Altahir, wannan ƙauyukan kenan, wannan tsaunin da suke yunƙurin mamayewa, ko su tsallako ruwan ba su yi ba, inda dakarun Mai Nasara suka yi kaca-kaca da su a cikin ruwan, suka yi kaca-kaca da su. Su kan ko magana su ba a yi. Idan aka dawo kudancin Lebanon kuma, wanda suka fafata jiya da daddare nan ma gabaki dai ana tunanin cewa ita kanta ƙasar mamaya ba za ta manta daren jiya ba, saboda jiya tana tunanin cewa za ta yi nasara a daidai lokacin da ake ƙoƙarin sasanta da Jamhuriyar Musulunci, a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take cewa a dakatar, a sa Labanan kuma an sa, kuma a dakatar da hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa yankin Beirut kenan, wanda bata dakata ba ko a jiya ta kai harin. To a jiya suka so su yi duka ɗauka, wanda dama irin wannan yunkurin dakarun mu suke so. Sun sha su yi yunkurin duka ɗauka, su shigo da ƙarfin su, amma ga baki ɗaya sai a koma da gawakin su, da gawakin su. To jiya haka aka yi, kamar yadda muka kawo muku wancan haɗuwar da suka yi da dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya, wancan faɗan da aka yi wanda suka yi iyayen su domin cin wannan yankunan, abin ya gagara sai da suka yi sulhu. To yanzu bayan, to jiya sun so su ƙara shigowa, musamman wancan yankin na Altahir kenan da wasu tsaunuka wanda suka so suka yi yunkurin cewa sai sun kwashe gaba ɗaya, wanda ana tunanin cewa gawakin ƙasar mamaya sama da 100, sama da 100, banda motocinsu, banda tankokinsu, banda kuma jiragen ruwansu, wanda su kan sun fito sun tabbatar da cewa an jikkatar musu da sojoji da dama kuma an kashe musu da dama. Saboda haka Labanan ta fi ƙarfin su fa, dole sai dai su koma su je su yi wannan haɗin, kuma idan an yi haɗin ma in Allah da muke da nasara. To Ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su.
לפני ארגונים ג'יהאדיסטים, בלבנון, בסוריה, בעזה, אנחנו לא נזוז מאזורי הביטחון. לא בסוריה, לא בעזה ולא בלבנון. לא נצא משם בשום תנאי דרך אגב.
Wato jama'a, na buƙaci sa muku wannan bidiyo mai sakan 10 ne saboda in kawo muku hujjoji akan shirye-shiryen da yake tsakanin Syria da kuma Turkiyya kenan. Wannan da kuke gani Firayim Minista, wato wani babban jami'i ne ake tambayarsa a ƙasar mamaya. Babban talabijin na gidan rediyo na 12 ana ake masa wannan tambayar, inda yake cewa a yanzu mu da kuke gani wannan a yanzu ba mu da babban matsala irin Siriya da kuma Turkiya. Na san mutane da yawa za su yi mamakin cewa kuma sannan suka ce ba su da barazana sama da Siriya da kuma Turkiya. Abin da ya faɗa kenan. Yana cewa Iran ba matsalar mu bace, matsalar take tsakanin mu da Siriya da Turkiya ta fi matsalar take tsakanin mu da Iran. Abin da ya fito ya faɗa da kuma Lebanon. Duk da mutane a yanzu a duniya idan aka ce su waye ne makiyan ƙasar mamaya, dole zaka kira ƙasashen nan guda uku. Da farko zaka ce Jamhuriyar Musulunci, na biyu kuma zaka ce Lebanon, sannan ka zo ka ce Gaza, kuma ce ka ce Gaza. To me yasa gaba ɗaya yanzu hankalinsu ya tashi akan Turkiya da Siriya? Abu na farko shine shugaban ƙasar Siriya kafin ƙasar America ta taimaka masa ya karɓi mulki, sun yi musu alkawari, wato ya yi musu alkawarin cewa zai yaƙi dakarun musulunci na Labana, zai yaƙi dakarun musulunci na Labana. Sannan kuma Turkiya, ita shugaban ƙasar Turkiya kansa shi ma ya musu wannan alkawarin, duk da ya taimaka musu sun yaƙi dakarun Gaza, wato dakarun Hamas kenan, wanda mun kawo muku bidiyoyin sojojin Turkiya da fasko sama da mutum 10,000 an kama sojoji, an kawo mun kawo muku bidiyoyi. A wannan lokacin komai yana tafiya daidai. To yanzu fa an kai kadamin da lokaci da kuma alkawarin da suka ɗauka tsakanin Siriya da kuma Turkiya, yanzu lokacin ya zo kuma su suna ta ja baya. Me ya ja bayan da suke? Duk duniya a yanzu bai kamata a ce yaƙin da ƙasar mamaya take yi da dakarun Mai Nasarar Lebanon ba, bai kamata a ce ƙasar mamayan ce da kanta take yaƙin ba. Ya kamata a ce ta koma gefe kamar yadda take haɗa faɗa tsakaninmu musulmi da musulmi, sai dai kawai ta taimaka da makamai, shi ya kamata. To yanzu ga lokaci yayi ana bin shugaban ƙasar Siriya akan ya zo ya shiga yaƙin, ya zo ya tunkari dakarun Mai Nasarar Lebanon, amma yana ja baya. Ga lokaci yayi kuma da za a zo a samu shugaban ƙasar Turkiya shi ma akan ya ƙarfafa wajen yaƙar Iran. Ai lokacin da aka shirya yaƙar Iran har da Turkiya, da akwai dai abin da ya gani shi yasa yake yaƙar Iran, da kuma taimakawa ƙasashe da gayyato sojoji. Zan yi bayani akan gayyato sojoji da kuma zuwa ƙasashe da ake yi da hadafinsa gabaki ɗaya. Ya zo ya taimaka musu wajen yaƙar Iran da kuma ƙasar Lebanon, ya dakata. Shi kuma Turkiya babban abin da ya sa ya dakata, yanda asirinsa ya tono, Erdogan kenan, yanda duniya ta gane su waye shi, ta gane munafurcinsa, ta gane dai yanzu bai shi da wata daraja, kuma kowa ya san su yake wa aiki. Duk da A yanzu babu ƙasar da take karuwa da babu ƙasar da take karuwa da ƙasar da babu ƙasar mamaya, ba ƙasar da take karuwa da ita irin Turkiya. Ko ƙasar America ba ta karuwa da ita, tunda yanzu komai ne da kayan masarufi da kamfaninnika da suka daina aiki a ƙasar mamaya fa daga Turkiya ake kawo musu kowane irin abincin su, daidai da man da suke sha daga Turkiya ne, fayim ne tsakanin su ana kawa. To yanzu ga lokacin da ya zo za su yi musu aiki ga dangadan, kuma su suna ja baya. To shi yasa wannan shugaban wannan babban jami'in na ƙasar mamaya yake cewa ba mu da matsala saboda mun yadda da su, kuma sun mana alkawari, kuma yanzu sun zo suna ja baya. Dole ne mu tashi a kansu saboda muna ganin suna ja mana baya. To yanzu idan suka matsa da wannan maganar fa, komai zai iya canjawa. Ko shugaban ƙasar Turkiya da shugaban Siriya su shigo su tinkari dakarun Lebanon, su kuma su tinkari dakarun Iran, a yi faɗa tsakanin Turkiya da Iran kenan, ko kuma su kuma su yaƙe su, saboda kuma tsaronsu da komunsu yana hannunsu. Su kuma yadda duniya ta gane su da kuma yadda jamhuriyar musulunci take da ƙarfi, suka ga ƙarfinta, sun tabbatar da cewa idan suka gwada fa, sun tabbatar da cewa ƙasar Amerika ba za ta kare su ba, ita kanta ƙasar mamaya ba za ta kare su ba, musamman faɗan da aka yi da Iran da kuma ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Shi wannan Erdogan yake gani. Shi kuma shugaban ƙasar Siriya ya san su waye ne dakarun mai nasara Labana, ya sani, ya san ƙarfin su, ya san makaman su, ya san komai, ya tabbatar idan ya shigo to ba zai koma da rayuwarsa ba. Asali ma za su iya zuwa su karɓi Siriyan gabaki ɗaya ko da Iran bata shiga ba. To shine yanzu gabaki ɗaya hankalin su ya tashi, ga kuma shirye-shiryen wannan yarjejeniya da ake yi, kuma ga lokacin da idan an yarjejeniya su su koma gefe su haɗa mu faɗa, kuma abin yaƙi, su kuma sun doge sun ƙi. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya, kamar yadda muke gani yanzu. Kowane ɗan iska ana magana cewa za a yabi yan gwagwarmaya, kowa je dinga sa kaki yana sa a bayan shi, wai shi ɗan gwagwarmaya, wai yana kishin arewa. ‘Ya'yan tsinannu, wahalallu kawai, masu kishin ajihunsu da masu kishin kansu. Akwai ‘yan gwagwarmaya na gaskiya, mun san su, amma ba iri irin ku ba, shegu masu tallasa Shehu Buba da Nuhu Ribadu da Matawallen Muradu, ‘ya'yan shegu wanda duk duniya an san ‘yan ta'adda ne, wanda suka tabbatar da cewa suka san kansu su ‘yan gwagwarmaya ne, wanda duk wani ɗan siyasa da ake zargin shi ba aka taɓa ganin sun yabe shi ko kuma sun sa su a layinsu ba. Su ne ‘yan gwagwarmaya, ba irin ku ba masu zuwa kuna cewa Shehu Buba mutumin kirki ne, Nuhu Ribadu mutumin kirki ne, gwamna Matawalle mutumin kirki ne. Duk wanda aka tabbatar da cewa matsalar arewa a tattare da shi take, amma za ka zo ka same su su ‘yan gwagwarmaya. Ni wallahi na rasa gane ‘yan arewa, sai ka rasa waye ɗan gwagwarmaya, waye ɗan neman kuɗi. Na rantse da Allah, sai ga mutum ta nan ɓangaren lafiya lafiya, amma ta nan ɓangaren mugun wawa ne, mahaukaci ne. Kuma sai ya dinga ɗaukar yadda yake ɗaukan kanshi mara hankali, mara wayo fa, haka yake ɗaukan kowa. Shegu yan iska, ko har kuna ɗaya daga cikin yan gwagwarmayan arewa, kuna ɗaya daga ciki wanda gobe za a gan kun zo kun kawo hoton Shehu Buba, ɗan ta'adda wanda aka kama bindigogi a gidansa, aka kama Fulani yan ta'adda a gidansa, aka kama ɗansa a ciki da bindigu da komai yana nunawa, aka nuna ta'addancin da yake. Haka Shehu Buba, haka Nuhu Ribadu, haka mu gwamna Matawalle, manya-manyan jaridu sun zo sun sanar da su yan ta'adda ne. Amma ku a yanzu idan ana so a ga ɓacin ranku, to a taɓa su. Kuma hakan an zo an ce ana magana yan midiya, kun zo yan iska shegu kuna magana cewa ku yan midiya ne. Kuna nan ta 'yan siyasa, ta nan kuna nan ta 'yan siyasa. Ba za ka taɓa zama ɗan gwagwarmaya na gaskiya ba sai ka guji duk wani zalunci, kuma ka yanka alaƙar ka da duk wani azzalimi. Ko a wasa ka ji an ce wani azzalimi ne ko kuma yana da hannu a ta'addanci, to ka yi bincike. Idan ka gano ra'ayin aini gaskiya ne ɗan ta'addan ne, to ka guje shi, ko me zai baka. Amma yan arewa ba mu da wannan. In dai mutum zai baka haka, ya baka kuɗi, shikenan shi mutumin kirki ne. Yanzu ana magana dan gwagwarmaya, kun zo kun haɗa wata shegiyar ƙungiya, wai kaza kaza kaza. Mutum ya tunkare ne yana ci uwarsa akan wannan ƙungiyar. Shegu yan iska, kun zo kun sa wani hoton gwagwarmaya, ko yan gwagwarmaya. An gaya muku akwai yan gwagwarmaya a arewa? Akwai dai mabarata, mayunwata, mayunwata, yan maula, wanda suka fake, suka je suna goya baya da wanda suka kirkira masu ta'addanci, suke kashe su, suke tallan su, su ne a zahirin yanzu. Har ma akwai wani magana cewa ka zo ka dinga tallan wani, ba ma wai su Shehu ba, su Nuhu ba, wanda suka danganci gwamnatin nan ma suka yi alaka da su, ya kamata ma ka kula su in dai a matsayin ka dan gwagwarmaya ne. Yan gwagwarmaya suna kudu, wallahi wallahi yan gwagwarmaya na gaskiya suna kudu, wanda su ba ruwansu.
Su asali ma su ba sa ma cikin fitinar, amma su kalle ka, su kalli idanka, su kalle ka da wani ta'addanci, sai sun gaya maka. Amma ba ku yan iska ba, kuna bayan su Shehu Buba, su Nuhu Ribadu, su gwamna Matawalle, su waye da waye, kuna bayan su shegu, kuna cewa mutane wai ku yan gwagwarmaya ne. A rasa ma inda kuka dosa. Daga mutum ya zo yana haushi wow wow, ya ɗauki kuɗi ya baku, shikenan shi mutumin kirki ne. Muna kallon ku, 'ya'yan shegu. Wato jama'a, wata ganawa ce aka yi da shugaban ƙasar Masar da kuma Trump na Amerika. A inda Trump yake gaya wa shugaban ƙasar Masar, Misra wato Sisi, akan cewa yarjejeniya da Iran da kuma zaman lafiya shine mafi a'ala a tattare da su wanda suke Middle East gabaki ɗaya, wato ƙasashen da suke Middle East gabaki ɗaya da kuma ma duniya gabaki ɗaya. Kuma sannan ya ce ci gaba da faɗa da jamhuriyar musulunci zai sha duniya ta shiga wani halin da ba a taɓa tunanin cewa duniya za ta shiga ba. Duniya za ta shiga wani halin da za ta shiga wani matsin tattalin arziki wanda kowa sai ya ji jikinsa, musamman masu, sannan kuma da rashin kwanciyar hankalin duniya gabaki ɗaya. Jama'a, ba maganar Trump zan yi ba, daman shi abin da yake faɗa kullum mun riga mun gama da shafinsa. Za mu dawo ƙasar Misira ne, wa'inda a shekarun baya, a watannin baya, ko kuma ce a shekarun baya, wanda kunya ta hana su yanzu su kalli idon duniya ma su nuna duniya cewa su wani abin ne a Middle East baki ɗaya, suka koma gefe suka yi shiru bayan sai da imaninsu da sai da addininsu da kuma sai da mutuncinsu da kuma sai da yarensu da suka yi ma Turawa, da kuma ɗaukan amana da suka yi suka ba Amurkawa da kuma Yahudawa, da ganin cewa rashin wato sa musu ido da kuma barinsu su yi abin da suke so su yi a wannan yankin shine mafi a'ala a tattare da su da kuma kwanciyar hankalinsu da su da 'yan garinsu da iyalansu. Tsoma baki akan rashin mutunci da Amerika take yi da ƙasar mamaya take yi shi zai sa su zama suna cikin tashin hankali. Za a dake su iya daka, za a sa su a gaba, za a kashe su. Shi yasa suka ja baki suka yi shiru. Ƙasar Isra'ila ta yi abin da take so ta yi a Falastin, ta kashe waɗanda take so ta kashe a Falastin, ta kashe yara, ta kashe mata, ta kashe, ta dinga rushe gina ne, ta yi wa Falastin kaca-kaca. A daidai wannan lokacin 'yan Falastin kullum idan suka tashi ba wanda suke kallo, wanda suke ganin cewa za su kawo musu ɗauki nan kusa irin makotansu, wato ƙasar Masar kenan, wanda boda ne ya haɗa su da su. Boda ne kamar daga nan ne ka tsallaka titi kana kallo Rafa, amma haka suna ji suna gani. Masar tana ji tana gani ana sauke yan uwanta, ana kashe yan uwanta, ana kashe waɗanda basu ji ba basu gani ba. Asali rufe gate ɗinta ta yi, ta sa mai shokin. Daidai da abinci sai an dinga roƙa, sai ta dinga roƙar ƙasar mamaya. Wani lokaci sai ta haɗa da ƙasar Amerika sannan za a bari a shiga da shi, sannan wani lokaci ma a hana. Suna ji suna gani haka suka dinga faɗuwa, suna mutuwa, suna mutuwa da yunwa, kuma suna ji suna gani ana soke bama-bamai. Dan me? Dan fa wasu tsira da rayuwarsu kuma su tsira da mulkinsu. Yau muna da rai, kuna da rai, kuna bibiyan mu, gashi cikin ikon Allah. Ga bakin jini da suka yi a duniya, ga bakin jini da suka yi akan addinin musulunci, ga kuma bakin jini da suka yi a yaransu, wanda suke ganin yaransu, wanda a yau ba mai ganin su da daraja. Yau ga sai ƙasar da ta tsaya ta dake, ta dake da kanta, ta dake ta tsaya wa kanta. Yau sai ga Trump yana cewa maslaha da su shine zai sa su zauna lafiya. Maslaha da jamhuriyar musulunci shi zai sa Misra ta zauna lafiya, ba wai maslaha da ƙasar Isra'ila ba da kuma ba ta dama. Yanzu magana ƙasar Isra'ila ba ta yi. Yanzu ina tsoro yayi? Ina addinin ka yayi? Ina takaici yayi? Me za ka kalli addinin ka kalli wannan ɗinka? Shi yasa lokacin da muke gaya mutane cewa wa'annan mutanen fa ba fa yan kariya suka ɗauki ƙasar America ba, alloli suka ɗauke su. Wasu su ce mana ai bai kamata mu ce alloli ba. To idan ba mutumin da ka ɗauke shi Allah ba, kai a tunanin ka saba masa idan kai zai raba ka da duniya ne. Yau sai ga wace ta tsaya ta fuskance shi, wanda idan ana cewa tsadar rayuwa za a shiga ko kuma masifar rayuwa za a shiga, duk duniya dai a yanzu cewa in za a shiga tsadar rayuwa da masifar rayuwa, ba abin da jamhuriyar musulunci bata gani ba. Su da suka yi biyayya, suka yi biyayya, su za a shiga masifar jaraba daman da masifa da bala'i da yunwa da masalsalan tattalin arziki. Iran ta gan shi sama da shekara 40, ba abin da za ta gan shi wanda zai zame mata sabo a yanzu.
Amma cikin cijewa da nema wa kanta yanci, yau bayan ta cije ta ceci ma wasu ƙasashen wanda dalilin su, dalilin Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Falastin ma ba isa a taɓa ba. Tsakanin su ƙasashe ne sun kai ƙwaya uku. Tsakanin Iran da Falastin ƙasa uku ne, ƙasa biyu ne. Sai ka tsallake Siriya, sannan ka je ka tsallake Iraki, sannan ka shiga Iran, ƙasa biyu ne. Su kuma wannan ko kilomita, rabin kilo bai wuce, ko rabin kilomita bai kai ba. Amma yau sai ga wacce tsakanin su ƙasa biyu ta ceci wanda makota ne tsakaninku, wanda idan aka ɗauki yawan mutanen Misira, da rantse da girman Allah za su iya ɗaukan mutanen ƙasar mamaya su cinye su ɗanye ɗanye. Mutanen Misira sun linka mutanen ƙasar mamaya so nawa? Duka duka miliyan 9 ne ko miliyan 10 ba su kai ba. Su kuma ana magana sama da wajen miliyan 80 zuwa 100 zuwa 70 da wani abu, amma haka suke kallo. Shi yasa a rayuwar nan ka nema wa kanka yanci, ka dake kuma ka riƙe addininka, ka riƙe musuluncinka, wallahi sai Allah ya taimake ka, kuma sai ka yi nasara, sai ka yi kwarjini. Yau gashi ƙasar America ce take cewa wasu ba dan ni ba da Iran sai ta zame muku masifa, bayan ga masifar da aka dinga ceta muku a gaban ku, a tsakiyar kanku, bayan da kuka iya. Super power, wallahi sai an sara miki dole. Allah ya ɗaukaka musulunci. Izza sun hana ku kere-kere, sun hana ku yi komai, komai da gunsu kuke karɓa, shi yasa suke sarrafa ku yadda kuke so. Sai ga wanda suka zama katanga da kansu, yau su suke sarrafa duniyan ba ku ba. Ku da ake ganin cewa kuna da makamai, kuna da yawan sojoji, ku ne na ƙarfi a ina a tattalin a sojoji, ku ne na banza. Ga wasu na sun zo sun ceci Falastin, kuma sun ceci Labana, kuma sun ƙara ceton kuma, ceton kuma.
Mun gana zanga-zangar cewa sojawan Niger suna kashe talakawa a cikin ƙauyuka na Niger. Masu kallonmu da sauraronmu, magana gada ake gai, shin haka ne sojawan Niger su ma ƴan ta'adda ne, suna ta'addanci, suna kashe talakawa waɗanda su ji ba su gani ba? Ku saurara ku ji zanga-zangar da aka yi a ƙasar Faransa na cewa kar General Abdulrahman Tchiani ya kama ma Assimi Goita, kenan ƙungiya wadda aka yi ta haɗaka ta AES, wadda ke nuna cewa in Nijar ta shiga matsala, Mali da Burkina su kama mata, ko kuma in Mali ta shiga matsala, Nijar da Burkina su kama mata, ko kuma in Burkina ta shiga matsala, Mali da Nijar za su kama mata. Suna kira ga cewa Nijar suna, sojawan Nijar suna kashe talakawa a cikin ƙauyuka ƴan uwansu. Shin haka ne ƴan Nijar abinda suke gai gaske ne, ko ko a'a kuma san da wannan labarin ba? Mu saurara tare da ku mu ji abin da yake faruwa.
Abdurrahman Tchiani ya fice shi wannan yaƙi na tsakanin Azawad da Mali, parce que bai shahe shi ba. Kuma muna kira, mun yi wannan kira parce que a kasan Tillabéri da Diffa nan ma ana kashe mutane, ana kashe talakawa. Kasar Diffa ana kashe su, ƙasar Tillabéri wannan shi ma bai ban yarda da shi ba. Ya kamata sojawa su bar kashe talakawa. Eh, kiran da muka yi kenan.
Da kun saurara kunnen basira ku ji zanga-zangar da aka yi a ƙasar Faransa, inda ake cewa sojawan Niger suna kashe talakawa a cikin ƙauyuka. Ku dukan ku dai kun saurara kun ji maganganun kan sun ka gai. Yanzu ku rubuta muna da gaske ne abin da suke gai. Akwai wani waje inda ko kuma akwai a cikin Niger sojawa inda suke zuwa su horma gari yadda ƴan ta'adda ke yi, su ƙona garin, su kori kowa, su kashe kowa. Mun da gani dai shekaran jiya ba da jimawa ba ma an ka hari a babban birnin Niger Yamai, inda aka kashe soja 11. Kuma a washe garin da aka kawo na hari, mun waɗanda mutane sun to suna zanga-zanga ta sojawan Niger suna kashe musu ƴan uwa su bari. To mu san su waye ƴan uwan nasu ba. Waɗanda ƴan ta'adda sun ka hari babban birnin Yamai su ne ƴan uwan nasu da sojawan Niger ke kashewa, ko ko a'a akwai wasu ƴan uwa nasu na daban waɗanda sojawan Niger suke kashe waɗanda su alaƙa ta'addanci? Shine ba mu gane ba, abun ya ɗaure mana kai. Muna son ƴan Niger ku ba mu haske. Mu dai mun ga sojawan Niger suna yaƙi ne da ta'addanci. Duk wanda ya kasance ɗan ta'adda ne, yana ɗauke da makami, yana so ya kashe talakawa waɗanda su ji ba su gani ba, ko kuma uwa uba yana so ya kama su sojawan hari, suna maida mai martani daidai da abin da yake so ya musu, suna kashe shi. To musamman waɗannan ƴan ta'addan su ne suke kira, tunda mun ga a babban birnin Faransa suka yi wannan taron, kuma kowa sani Faransa suke ɗaure ƴan ta'adda gindi waɗanda ke addaban Sahel. Kun san da wannan magana. To kuma sai gashi a yau sun hito sun yi zanga-zangar cewa Nijar kar ta kama Mali yaƙin da suke yi da ƴan Azawa. Inda kowa ya gani ƴan Azawa da ƴan ta'adda ne gaban idanunmu. Abin da ƴan Azawa suka yi faru mun gani. Ba wai jita-jita ne ba, bale a ce a'a kun ji ko kaza, a'a gaban idanunmu ya faru waɗannan abubuwan da ƴan Azawa suka kai ma Mali hari har suka kashe musu minister na tsaro sukutum na ƙasar Mali.
Shikenan, saboda Mali suna tsoron ku, kuma Nijar, sojawan Nijar suna tsoron ku, an yi ƙungiya ta haɗaka lokacin da CEDEAO ta kama Nijar hari. Burkina da Mali sun shiga ma Nijar. Yanzu matsalar Nijar ta kau, Nijar ta samu nasara. Shikenan yanzu saboda Nijar sun zama 'yan Nijar mun zama butulu, ko kuma mu muna jin tsoron ku. Shikenan Mali tana cikin matsala ko Burkina tana cikin matsala, sai ku to ku Nijar ba za ku ce a'a, Nijar kar ta kai ma wannan ƙasar ɗauki, duk da lokacin da 'yan Nijar muke cikin matsala sun kama ɗauki. Ku a naku tunani daidai ne, adalci ne? Kar ku manta waɗannan ƴan ta'addan da kuke so ku shiga ma faɗa, waɗanda ƴan Azawa kun sani ƴan ta'adda ne, sun haɗa kai da ƴan ta'adda suna yaƙan Mali ko kuma suna yaƙan Nijar. Wanga harin da aka kawo na ta'addanci a babban birnin Yamai, kowa ya san wace ƙungiya ce ta kashi, jagoran su wani na, jagoran su wani na. Kira abu ne wanda za mu yi aiki da hankalinmu. Yau kun hito kun yi kira kuna cewa sojawan Nijar suna kashe muku ƴan uwa a wasu ƙauyuka. Mu ba mu san dai wasu ƙauyuka inda sojawan Nijar suka je suna ta'addanci suna kashe su mutane ba, mu sani ba, ba mu da wannan labarin. In ko akwai wanda adda wannan labarin, sai ya ɗauko bidiyo kin sojawan na Nijar, ga ƙauyukan da sun kaje suna kashe al'umma talakawa, sai ya aza a ce ga ɓannar da sojawan Nijar suke yi. Yau sojawan Nijar in ba mu yaba musu ba, bai kamata mu ɓata musu ba, saboda kowa ya ga abubuwan da ke faruwa. Soja 11 da aka kashe, ba soja guda ba, ba biyu ba, 11. Yau ko soja guda ne aka kashe na Nijar, abin baƙin ciki ne a gare mu, bale 11. Su shikenan sai su tsaya suna rungume hannu suna kallon ƴan ta'adda suna yin ma al'umma walakancin da suke so, ba su da damar da za su rama abin da suke ganin shine daidai. Kinan wanga wurin magana ta gaskiya, 'yan Nijar mazauna ƙasar Faransa, ba duka ba, waɗanda ke cikin zanga-zangar kowa ya san su waye kuma kowa ya gansu, tunda sun yi bidiyo, ba a ɓoye suka yi ta ba. Mu ƙasanmu ta fiye muna komai, kwanciyar hankalin ƙasanmu ya fiye muna komai, sojawan ƙasanmu na Nijar sun fiye muna komai. Yau tsaro na Sahel yana wuyan sojawan AES ne, ba wuyan Nijar ba ko Mali ko Burkina. Sojawan Nijar inda suna ciki, tunda suna cikin AES, sun ga damar Mali tana cikin matsala su je su kama mata, sun ga damar Burkina tana cikin matsala su je kama mata, sun ga damar yau Nijar tana cikin matsala su ma sojawan na Mali na Burkina su je su kama Nijar. Kenan yau ƴan ta'addan Nijar kowa ya san su waye, ƴan Nijar sun san su waye ƴan ta'addan su, ƴan Nijar kuma sun san su waye ke haɗa kai da ƙasar Faransa ana kama ƙasashen mu hari. Yau mu ci gaban ƙasashen mu na Afirka muke so. Kar ku manta, yau 'yan Nijar wanda suka hita cikin Nijar suka je ƙetare nema. Me yasa 'yan Nijar suka wace suka bar Nijar? Saboda rashin kwanciyar hankalin Nijar. Yau inda ta muku Nijar tana da kwanciyar hankali ne, babu wani ɗan Nijar wanda zai fita waje ya je nema. Cikin ƙasar shi zai tsaya ya yi duk sana'ar da shi ke so ya yi, ya samu duk abin da zai samu a cikin ƙasar shi, ya ga ya rufa kanshi asiri. Kenan 'yan uwa 'yan Nijar matasa, mu buɗe idanunmu, mu san suwaye masoyan Nijar na gaskiya, mu san kuma suwaye masoyan Nijar da baki, saboda akwai masu son Nijar da baki ne suke so, akwai masu son Nijar da zuciyarsu ne suke son Nijar, suna shirye kuma su ga ƙasar Nijar ta samu kwanciyar hankali, suna shirye kuma su ga waɗannan sojawan sun samu nasara. Kar ku manta 'yan Nijar, sojawan nan in suka faɗi, Nijar ce gaba ɗaya ta faɗi. Yau 'yan ta'addan ga da ake zanga-zangar cewa a bar kashe su, 'yan ta'addan nan mulki suke so su samu. Yanzu yau a ce 'yan ta'adda sun ɗauki mulkin Nijar ko kuma sun ɗauki mulkin Mali ko Burkina, ko a naku tunani ƙasa guda cikin AES ƙasashe uku sun ka faɗi, duk ƙasashen nan sun faɗi. Kenan 'yan Nijar mu haɗa kanmu, kar mu yadda yadda muke ganin wasu mashirmanta sa su yi muna yawo da hankali, kar mu yadda a zo wurin. Haɗin kanmu shine tafiyar sojawan nan, haɗin kanmu shine kwanciyar hankalin sojawan nan, haɗin kanmu shine ke sa sojawa su ji ƙarfin gwiwar yin aiki a cikin nasara. Kenan kan mu yadda wasu zaka su gibinta za su ɓata mana sojawa, mu yadda mu ƙyale su, babu. Sojawa mu sun hiye mana komai, kuma sojawa muna ba ku gudunmuwa kuma muna addu'ar kowane lokaci.
Idan muka koma jamhuriyar Nijar, za mu ga cewa wannan jarida daga cikin jaridu na Nijar wacce ake kiranta da Zinder Base sun ruwaito mana cewa hukumomi a jamhuriyar Nijar wato sun ƙaddamar da shirin ƙidayar jama'a a jihar Tawa a wani muhimmin mataki da ke da nunin tantance adadin wato yawan al'umma tare da sanin ainihin buƙatunsu domin inganta rayuwarsu. Ana sa ran shirin zai samar da sahihan bayanai da za su taimaka wa gwamnati da hukumomin da abin ya shafa wajen tsara manufofi da ayyukan Wato ci gaba da suka dace da buƙatun jama'a. Masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ƙidayar wato masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ƙidayar na daga cikin muhimman hanyoyin da ke taimakawa wajen tsara ayyukan ilimi, lafiya, ruwa da gidaje da sauran muhimman fannoni na rayuwar al'umma. Haka kuma an yi kira ga mazauna jihar Tawa da su ba jami'an ƙidayar cikakken haɗin kai domin tabbatar da nasarar shirin da kuma samar da ingantattun bayanan da za su taimaka wajen ci gaban ƙasa, wato ci gaban yankin da ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda muke gani a cikin hoton nan kenan. A gefe guda kuwa, idan muka koma, za mu ga cewa wata babban tawaga daga Nijar ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida ta gana da ministan harkokin cikin gida na Algeria Said Suyud a birnin Alger. Ganawar ta mayar da hankali kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Algeria, musamman a fannin da suka shafi tsaro, gudanarwa da ci gaban ƙasashen biyu. Ziyarar na daga cikin ƙoƙarin ƙasashen biyu wato da ke yi wato ziyarar na daga cikin ƙoƙarin da ƙasashen biyu ke yi na bunƙasa dangantaka da haɗin gwiwa a matakin gwamnati. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa Nijar da Algeria sun tattauna kan haɗin gwiwa a fannin ma'adanai. Ministan ma'adanai na Nijar, Kanal Usman Abarshi, ya jagoranci wata tawaga zuwa Algeria domin tattauna hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a fannin ma'adanai. Ziyarar aiki wanda ke gudana daga 23 zuwa 24 ga watan Yuni shekara ta 2026 na da nufin nazarin damar haɗin gwiwa, musayar ƙwarewa da bunƙasa zuba jari a wannan wato muhimmin fanni. Ana sa ran tattaunawar za ta taimaka wajen ƙara ƙarfafa dangantakar tattalin arziki tsakanin Nijar da Algeria. A nan kuwa za mu ga cewa Burkina Faso ta nuna rashin amincewa da wani ƙudurin Tarayyar Turai. Gwamnatin Burkina Faso ta bayyana rashin amincewarta da wani ƙuduri da Majalisar Tarayyar Turai ta fitar kan batutuwan wato haƙƙin ɗan adam da 'yancin aikin jarida a ƙasar. A wannan mataki, ministan harkokin wajen Burkina Faso ya gayyaci jakadan Tarayyar Turai domin isar da koke wato kan abin da gwamnati ta bayyana a matsayin katsalandan cikin harkokin cikin gida na ƙasar. Labarin ya ƙara bayyana saɓanin ra'ayi tsakanin ɓangarorin biyu kan batutuwan ikon ƙasa da dangantakar ƙasa da ƙasa. A gefe guda kuwa za mu ga cewa Nijar ta sanar da wato ficewarta daga kotun ICC. Gwamnatin Nijar ta sanar da ficewarta daga kotun wato hukunta manyan laifuka ta duniya wadda ake kiranta da ICC. Matakin da zai fara aiki A hukumance daga rana ta 18 ga watan Yuni a shekara ta wato 2027. A cewar sanarwar da aka aikewa Majalisar Ɗinkin Duniya, Nijar ta zargi kotun da karkatar da manufarta da kuma amfani da ita ta hanyoyin siyasa. Kotun ICC ta bayyana alhininta kan wannan mataki tare da tunkarar wato tare da tunatar da Nijar cewa za ta ci gaba da wato cika wajibcinta ga kotun har zuwa lokacin da ficewar za ta fara aiki. Nijar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yanke shawarar ficewa daga kotun, a yayin da wasu ƙasashen Afirka ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda kotun ke gudanar da wato ayyukanta. Da haka da wannan rahoto ne muke ganin za mu tsaya a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da sharing, liking, a danna masa subscribe inda ba a yi ba. Mun gode, assalamu alaikum.